Manyan Gobe shiri ne da gidan talabijin na Alu TV ya ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako na Allah, ranar Asabar da misalin ƙarhe 4:30 na yamma. Za a kuma maimaita muku shirin Yara Manyan Gobe ranar Talata da misalin ƙarhe 2:30 na rana. Tare da ni Sumayya Almustapha Gandu da zan riƙa kawo muku shi a kowane mako.
Shi ilimi kun fitila ne.
Yara manyan gobe.
Shi ya ka haska mutum a mutane.
Yara manyan gobe.
Governor Ahmad Aliyu calls on people to take ownership of the infrastructure provided to them. Women in the state urged to embrace entrepreneurship for economic benefit. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Monday, 2nd September 2024, equivalent to the 29th of Safar, 1446 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. Muslim Ummah have been urged to start looking at the new moon of Rabiul Awwal 1446 after Hijrah from Tuesday, 3rd September 2024, which is equivalent to the 30th of Safar 1446 after Hijrah. This is contained in a statement signed by the chairman of the Advisory Committee of Religious Affairs of the Sultanate Council, Sokoto, Professor Sambo Wali Junaidu. The statement requested Muslim Ummah to report the sighting of the new moon of Rabiul Awwal to the nearest district or village head for onward communication to the Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar. It also prayed Allah Subhanahu wa Ta'ala to help Muslims in the discharge of religious duties. As the train for the thank you visit arrived at the two metropolitan local government in the state, Governor Ahmad Aliyu Sokoto assured the people of Sokoto North local government that they would soon smile. The governor was speaking during the visit to Sokoto North and South local government, jointly conducted at the Secretariat of Sokoto North local government area of the state. Abdulrashid Buhari has more on the story.
On arrival at the Secretariat of Sokoto North Local Government, the sole administrator of the area, Murtala Umaru Kobo AA, appreciated the governor for the visit, even as he described the visit as a homecoming. The sole administrator, while narrating some numerous developmental projects initiated and executed in the area, also requested the dragging of River Maikusa and Grepshi for dry season farming activities in the area. In his contributions, the chairman of the State Scholarship Board, Murtala Abdulkadir Daniya, thanked the governor for embarking on the tour and also forwarded some requests that needs to be considered for the benefit of the area. Murtala requested the expansion of some roads in the area for the socio-economic drive, as he also requested the governor to attend the long-awaited need by the state traders as a way of boosting economic activities in the states. The sole administrator of Sokoto South Local Government Area, Ibrahim Muhammad Danyaru, informed the governor that many projects were executed in the area, even as he thanked the governor for embarking on the massive construction of township roads in the area. APC chairmanship candidate in the area, Malam Ya'u Muhammad Danda, described the governor as a blessing to the entire state and appreciated the APC leader and the state Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for suggesting the governor steer the affairs of the states. He added that the governor in his 1 year in office brought a lot of projects aimed at ensuring relief and progress to the lives of the citizens of the states. APC chairman of the Elders Committee, Aminu Abdullahi Tambari, thanked the governor for rolling out many programs and policies to improve the living standards of the people of the states.
APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, said the visit is to appreciate the immense support from the people of both local governments and assured them of the government's continued efforts toward the provision of more tangible projects that have a direct bearing on the needs of the people of the areas and the state as a whole. Former Minister of Police Affairs Muhammad Maigari Dingyadi, who spoke on behalf of the governor, assured the consideration of the request forwarded, especially by the leadership of Sokoto North local governments.
I want, by extension, inform the good people of Sokoto State that, inshallah, as a government, we will continue to provide meaningful projects for the people of the state.
The visit was graced by many APC supporters from both local governments. Abdulrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
The All Progressives Congress (APC) has emerged victorious in the 21 local government chairmanship and 225 councillorship positions in Kebbi State, as announced by the State Independent Electoral Commission. The commission chairman, Aliyu Mira, declared the result at the commission's headquarters in Birnin Kebbi over the weekend. He stated that 17 political parties participated in the election, with the major opposition party, PDP, withdrawing from the contest. The State Independent Electoral Commission has also issued certificate of return to all winners, formalizing their victories. Kebbi, a state in northwest Nigeria, is governed by the APC administration led by Governor Nasir Idris. About 20 states have rushed to hold local government elections since the Supreme Court granted financial autonomy to the third tier of government in July. Women in Sokoto have been urged to embrace entrepreneurship in order to drive inclusive economic growth. Academicians from the Department of Business Administration of Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, made the call during an opening prayer and launch of anti-dandruff hair cream held at Incubation Center, Sokoto. Amin Al-Hussaini Amanawa reports.
Professionals present during the unveiling of the new hair cream emphasized that when women are actively involved in entrepreneurship, they will bring a positive change towards economic growth and development and the development of the society as well. Delivering a paper on the topic titled "The Perception of Society Towards Women Entrepreneurship," a lecturer in the Department of Business Administration of Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, Dr. Amina Abdullahi, said to change the societal negative perspectives towards women in businesses, education, awareness, and mentorship should be adopted.
And this extends to even the working mothers. As long as you are a woman, you are entitled to challenges, depending on the kind of husband you have or the kind of family it will like.
On his part, Dr. Mustafa Sidi Attahir of the same Business Administration Department of Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, said Islam is a religion that supports of female entrepreneurship for the reduction of poverty and assisting one another.
When Islam came, also continued to at least encourage women to do such type of businesses. So Islam is always encouraging women to contribute because they are part of the society. And women, if you can see, they are the most suffering category of people when there's any calamity. So if they are not engaged in business, they'll always face some challenges in the society. Look at what is happening now.
Earlier, the Chief Executive Officer of Hajar Multipurpose Enterprise, Hajara Aisha Alkali, noted that her engagement into businesses was meant to be self-dependent and encourage others.
I've been thinking of what can I do for myself and to assist my family in their struggle. That is when I started doing liquid soap to do the dishes. Later on, I started doing coconut oil. Along the line, then I have started doing shampoo and conditioner. So the hair cream is, let's say it will be the last, or it is my favorite. It could be because I love hair.
The launching of the new hair cream product had in the attendance of representatives from SESMEDA, Incubation and Innovation Center, As well as entrepreneurs in Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, alongside State Governor Ahmad Aliyu Sokoto, condoled the family members of late Alhaji Kokani Abubakar Sajo in Runjin Biu village of Wamakko Local Government Area, who passed away last week. Jamilu Musa Maishanu reports.
Late Malam Kokani Abubakar Sajo died last week following a protracted illness and was survived by his elder son, a renowned Islamic scholar in the state, Malam Bello Maishanu Wamakko. In the condolence of the family members of the deceased, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko described the late Kokani Abubakar Sajo as a respected elder statesman and further explained that the death came to him with a rude shock, even as he believed that no one can exceed a minute when his or her time came. Senator Wamakko called on the families of the bereaved to take a heart and consider the loss as the will of Allah and prayed to Allah to give them the fortitude to bear the irreparable loss. Three Islamic scholars offered prayer for the repose of the soul of the deceased. They include Liman Yusuf Arkilla and Malam Bashir Gidan Kanawa, among others.
اللهم إني أسألك من خير الذي لا يملك إلا أنت ولا إله غيرك، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفره وارحمه واعف عنه. اللهم إنه عبدك وابن عبدك، أنت خلقته ورزقته وأنت أمته وأنت تحييه.
The senator and the governor were accompanied on the condolence visit by the former ministers Mukhtar Shehu Shagari and Muhammadu Maigari Dingyadi. Others are members of the State Assembly and the Executive Council and special advisors, politicians, and ulama, business communities, among others. May his soul rest in peace. Amen. Jamilu Musa Maishanu reporting for Alu TV News.
And now to end the news, a recap of the main point. We reported to you that Governor Ahmad Aliyu has called on people to take ownership of the infrastructure provided to them for more sustainability. And lastly, we brought to you that women in the state have been urged to embrace entrepreneurship for economic benefit. That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and the production team, I'm Saidia Muhammad saying goodbye, and do not forget to stay tuned for our version coming shortly.
Ana kiwo don lada, ana kiwo don la'ada. Kiwon dabbobi na ɗaya daga cikin sana'o'i masu matuƙar alfanu ta fannin farfaɗo da tattalin arziki, haɗi da kawar da talauci a Najeriya. Shirin farfaɗo da kiwon dabbobi da ya ƙunshi samar da hanyoyin kiwon dabbobi na zamani cikin sauƙi mai suna L-PRES, wanda Babban Bankin Duniya tare da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto. Shiri ne da zai shafe shekaru 6 da zimmar dawowa da martabar kiwon dabbobi cikin hanyoyi masu sauƙi da farfaɗo da saye da sayarwar dabbobi a fannoni daban-daban. Haka kuma shirin L-PRES yana ɗauke da zimmar samar da ƙwarin gwiwa domin tunkarar wasu sanannun matsaloli a cikin gaugawa. Shirin na L-PRES na ɗauke da tsarin kawo sasanci tsakanin matsalolin da ke addabar manoma da makiyaya. Ina jama'ar jihar Sokoto, ku zo ku haɗa hannu wajen ba da goyon baya ga wannan shiri na L-PRES domin samun ƙaruwar arziki a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga shugaban shirin L-PRES a jihar Sokoto, Siraju Abubakar.
Gwamnan jihar nan ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, Ya buƙaci al'umma da su kasance masu ɗaukar kayan da aka samar gwamnati a matsayin kayansu. An buƙaci mata a jihar nan ta Sokoto da su ƙara zage damtse wajen gudanar da harkokin kasuwanci domin bunƙasar tattalin arziki. Masu kallo, barka da sake kasancewa da ku a cikin labarun Alu TV. Yau da muna Litinin, 2 ga watan Satumbar 2024, daidai da 29 ga watan Safar na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. An buƙaci al'ummar Musulmi a ko'ina a faɗin duniya da su soma duban sabon jinjirin watan Rabi'u Awwal na shekara ta 1446 bayan hijira daga gobe Talata, 3 ga watan Satumban 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Safar na shekarar 1446 miladiya. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani bayani da shugaban kwamitin bayar da shawarwari na Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi kan harkokin lamuran addini, Profesa Sambo Wali Junaidu, ya fitar. Bayanin ya buƙaci al'ummar Musulmi da suka yi rahoton ganin sabon jinjirin watan Rabi'u Awwal ga hakimi ko uwayen ƙasa na mafi kusa domin isarwa ga fadar Mai Alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar. Haka ma bayanin ya yi addu'ar samun nasara da ma samun nasara dukkanin lamuran da za su tallafi al'ummar Musulmi wajen gudanar da lamuran ibadunsu. To yayin da jirgin ayarin godiya ta musamman na gwamnatin jihar Sokoto ya dira a ƙananan hukumar mulkin Sokoto ta Kudu da ma ta Arewa, gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya bayar da al'ummomin yankunan tabbacin cewa ba da jimawa ba za su soma murmusawa. Gwamnan dai na magantawa ne yayin ziyarar godiya da jirgin nasa ya dira a ƙananan hukumar mulkin Sokoto ta Arewa da kuma ta Kudu, wanda aka gudanar na haɗin gwiwa a sakatariyar Sokoto ta Arewa da ke nan ƙwaryar birnin Sokoto. Abdulrashid Wadata Buhari na da ci gaban rahoton.
A lokacin da wannan tawagar ta isa sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, kantoman ƙaramar hukumar Murtala Umaru Kwabo AA ya yaba wa gwamnan bisa ga wannan ziyarar da aka kai a wannan yankin, wadda ya bayyana a matsayin ziyara ce ta gida. A lokacin da kantoman yake bayyana ɗimbin ayyukan ci gaba da aka samar a wannan yankin, ya kuma buƙaci gwamnatin da ta ƙara zurfafa kogin nan na Mai Kusa da kuma Girafshi domin amfani a lokacin gudanar da ayyukan noman rani a yankin. A nasa jawabi kuma, shugaban hukumar bayar da tallafin karatu na jihar Sokoto, Murtala Abdulkadir Dan Iya, ya gode wa gwamnan bisa ga wannan rangadi na godiya da yake yi, tare da kuma miƙa waɗansu buƙatu da ya kamata a yi la'akari da su domin amfanin wannan yankin. Murtala ya buƙaci da a faɗaɗa waɗansu hanyoyi a wannan yankin domin ƙara haɓaka gudanar da harkokin tattalin arziki, kamar yadda ya buƙaci gwamnan kuma da ya yi waɗansu ayyuka musamman waɗanda za su amfani 'yan kasuwar jihar Sokoto waɗanda suka daɗe suna jira domin bunƙasa harkokin tattalin arziki a jihar. Kantoman ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu kuwa, Ibrahim Muhammad Ɗan Yaro, ya shaidawa gwamnan cewa sun gudanar da ayyukan ci gaba da dama a wannan yankin, inda kuma ya miƙa godiyarsa zuwa ga gwamnan bisa ga gagarumin aikin shimfiɗa tituna da ake yi a yankin. Ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar jam'iyyar APC na yankin, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, ya bayyana gwamnan a matsayin alheri ga ɗaukacin jihar Sokoto, inda kuma ya yi jinjina zuwa ga jagoran jam'iyyar APC, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, bisa ga zaƙulo wannan haziƙin gwamna ga yayi domin tafiyar da al'amuran wannan jihar. Ya kuma ƙara da cewa a shekararsa ta farko a karagar mulki, gwamnan ya yi ayyuka da dama da nufin samar da walwala da kuma jin daɗi ga rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar APC, Aminu Abdullahi Tambari, ya gode wa gwamnan bisa fitar da tsare-tsare da dama waɗanda ke da zimmar inganta rayuwar al'ummar jihar.
Jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayyana wannan ziyarar a matsayin ziyara ce ta jinjina da kuma ɗimbin godiya zuwa ga ɗaukacin al'ummar ƙananan hukumomin biyu, tare da ba su tabbacin ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin wajen samar da ayyuka masu inganci waɗanda ke da tasiri ga rayuwar al'umma domin ci gaban waɗannan yankunan da ma jihar baki ɗaya. Ministan 'yan sanda a tarayyar Najeriya wanda ya gabata, Muhammad Maigari Dingyadi, wanda ya yi magana a madadin gwamnan, ya bayar da tabbacin cewa za a duba bukatun da aka bayar, musamman ma waɗanda aka gabatar daga yankin Sokoto ta Arewa, domin tabbatar da an samar da walwala ga al'umma.
A nan za ni tsaya in ci birki in ƙara godiya ga karamci da ɗiyauci wanda aka yi ma ɗan da an haifa. Al'ummar Sokoto, musamman Sokoto Kudu da Sokoto Arewa, kun yi min karamci, kun yi min adalci, kun yi min abin da ya kamata uwaye su yi ma ɗa. Allah ya ba mu ikon hankuri, ya ƙara ba mu ikon kimantawa, kuma da muka fara lafiya, Allah sa mu ƙare lafiya.
Ziyarar dai ta samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar APC daga duka ƙananan hukumomin biyu. Abdulrashid Wadata Buhari, labaran Alu TV.
Jam'iyyar APC a jihar Kebbi ita ce ta yi nasarar lashe dukkanin zaɓukan shugabannin ƙananan hukumar mulki 21 da ma kansiloli 225 da aka gudanar a ƙarshen makon nan, kamar yadda hukumar zaɓen jihar ta sanar. A cewar shugaban hukumar zaɓen jihar ta Kebbi, Alhaji Aliyu Mera, wannan dai bayanin na zuwa ne biyo bayan zaɓen da aka gudanar, kana suka sanar da shi a shalkwatar hukumar da ke birnin Kebbi a makon nan. A cewar sa, jam'iyyoyin siyasa 17 ne dai suka shiga aka fafata da su a zaɓen, sai dai kuma jam'iyyar PDP a jihar ta ƙi shiga a fafata da ita wannan zaɓen. A don haka hukumar zaɓen jihar ta Kebbi ta bayyana cewa ba da jimawa ba za ta bayar da wato takardun shaidar nasara daga dukkanin waɗanda suka yi nasara domin tabbatar da nasarar tasu. Jihar Kebbi dai da ke arewa maso yammacin Najeriya, jam'iyyar APC ce ke jagorancin ta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Nasir Idris. Ya zuwa yanzu dai kimanin jihohi 20 ne suka fara gudanar da sha'anin zaɓen nasu tun bayan da babbar kotun kolin tarayya ta bayyana cewa ƙananan hukumomi na da damar samun 'yancin cin gashin kansu a hukuncin da ta zartas a watan Yulin da ya gabata. Ta buƙaci mata jihar Sokoto da su kasance masu gudanar da sana'o'i domin dogaro da kansu da ma bunƙasar tattalin arziki. Wasu shehinan malamai daga sashen nazarin kasuwanci da mulki na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto su ne dai suka yi wannan kiran yayin ƙaddamar da wani sabon samfarin magani na gyaran kai da gashin kai wanda wata matashiya 'yar kasuwa ta samar a nan birnin Sokoto. Taron da ya gudana ne a cibiyar binciken nazari da ma bunƙasar fasaha na Incubation Center da ke a nan birnin Sokoto. Ga fasarar rahoton. Masanan da suka kasance a wajen ƙaddamar da sabon samfurin gyaran kai da ma gashin kai sun bayyana cewa ba makawa shigar mata a sha'ani na kasuwanci zai matuƙar tallafawa wajen samar da ci gaba mai ɗorewa, musamman ta hanyar bunƙasar tattalin arziki kansa da ma al'umma. Da take gabatar da makala mai taken yadda al'umma ke kallon mata 'yan kasuwa, malama a sashen nazarin harkokin kasuwanci na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, Dr. Amina Abdullahi, ta bayyana cewa domin samar da sauyi akan wannan matsalar akwai buƙatar wayar da kan al'umma da ma riƙa nuna musu hanyoyin da suka dace domin samar da ci gaba.
Idan akwai dogaro da kai, ko baka zama mai kuɗi ba, insha Allah za ka yi tafiya cikin rufin asiri. Sai kuma jaddada ci gaban da wasu mata suka samu waɗanda suka yi fice. Yawan ambata su zai sa wasu su ba su yanzu, kamar misali ita Hajara, wata na can tana sana'a, tana ganin kamar ba shi kamar go anywhere, amma ganin Hajaru ta fito a yankin Sokoto ma, ba wai Can kudu ko arewa ba, zai sa wasu 'ya'ya mata su ma su bunƙaso, tun da akwai idea, akwai ideoyi da dama ga
A nasa ɓangaren, Dr. Mustapha Sidi Attahiru, shi ma wanda ya fito daga sashen nazarin kasuwanci da mulki na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, ya bayyana cewa addinin Musulunci addini ne da ƙarfafi mata domin ganin sun dogaro da kansu domin rage talauci a cikin al'umma da ma taimakon juna.
Ce tana cikin al'umma, mace kuma tana taimakawa ƙwarai wurin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Kowace ƙasa mata na taimakawa. Ko zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mun sani tun ma ka ma a aiko shi, mata na cikin al'amarin kasuwanci. Khadijatu radiyallahu anha, matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ita alama ce wadda ke nuna mana irin muhimmancin mata game da al'amarin kasuwanci.
Da take magantawa tun da farko, wacce ta samar da kamfanin na Hajar Multipurpose Enterprise, Hajara Yusuf Alkali, ta bayyana cewa shigarta a sha'anin kasuwancin na da manufa ne na ƙarfafawa mata domin su fito su ma a dama da su a sha'anin kasuwanci da maganin cewa ita ma ta kasance mai dogaro da kai.
Na taso daga family wanda kusan kowa ya san su suna harkar kasuwanci. Sannan kuma mahaifiyata, duk da kasancewa babana alkali ne, koyaushe tana ƙoƙarin yin sana'o'i a cikin gida. To bayan na girma, sai na fara sha'awa irin yadda take taimaka mana kai tsaye ba tare da ta jira wani taimako daga mahaifinmu ba, duk da kuma yana da rufin asirin da zai iya yi mana komai. Ni ma na fara tunanin ya zan yi in rage musu wannan nauyin da yake kansu, sannan ya zan yi nima in zama ina taimaka ma wasu. Shi a dalilin da yasa na fara wannan kasuwanci.
Taron dai ya samu halartar wakili daga hukumar kula da kasuwanci na ƙanana da matsakaitan masana'antu ta jihar Sasmeda da ma cibiyar kula da bunƙasa ci gaba na fasahohin zamani da sauran 'yan kasuwa da ke a nan Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko tare da rakiyar gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu sun kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan Alhaji Kokani Abubakar Sajo da ke a ƙauyen Runjin Biyu na ƙaramar mulkin Wamakko, biyo bayan rasa ransa da ya yi a ƙarshen makon nan. Jamilu Musa Mai Shanu na da ci gaban rahoton.
Marigayin Malam Kokani Abubakar Sajo ya rasu ne a makon jiya sakamakon rashin lafiyar da ya fama da shi. Ya rasu ya bar babban ɗansa, shahararren malamin addinin Musulunci a jihar, Malam Bello Mai Shanu Wamakko. A cikin ta'aziyyar ga iyalan mamacin, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayyana marigayin Kokani Abubakar Sajo a matsayin dattijo, sannan ya ƙara da bayyana cewa rasuwar ta zo masa kai tsaye, duk da ya yi imanin cewa babu wanda zai iya wuce adadinsa idan lokacinsa ya zo. Sanata Wamakko ya yi kira ga iyalan mamacin da su ƙara haƙuri kuma su ɗauki rashin a matsayin wani nufi na Ubangiji. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ba su ƙwarin gwiwar jure rashinsa.
Wannan bawa naka, Allah ka mishi gafara. Allah ka sa ya huta. Abin da ya bari, Allah shi sa ishe mu. Ishe mu ga tamu. Ishe mu ga tamu. Ishe mu ga tamu. Jama'a, sannun mu. Sannun mu jama'a. Sannun mu jama'a. Sannu. Allah sa ya huta.
Malaman addinin Musulunci uku ne suka gudanar da addu'o'in neman rahamar Ubangiji ga mamacin. Sun haɗa da Liman Yusuf Arkilla da Malam Bashir Gidan Kanawa da dai sauransu.
اللهم إني أسألك من خير قليلا من قول إلا أنت ولا إله غيرك، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفره وارحمه واعف عنه. اللهم إنه عبدك وابن عبدك، أنت خلقته ورزقته وأنت أمته وأنت تحييه.
Sanatan da gwamna sun samu rakiyar ministocin da suka gabata, Muktar Shehu Shagari da Muhammadu Maigari Dingyadi, a ziyarar ta'aziyyar. Sauran sun haɗa da 'yan majalisar jiha da na majalisar zartarwa da masu ba da shawara na musamman, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, malamai da dai sauransu. Allah ya ji kansa da rahama, amin. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su.
Tun da farko mun labartar muku cewa gwamnan jihar ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, ya buƙaci al'umma da su kasance masu ɗaukar kayan gwamnati a matsayin kayayyakinsu domin ci gaba mai ɗorewa. Haka ma kun ji cewa an buƙaci mata 'yan kasuwa nan Sokoto da su ƙara nusantar da kansu a sha'anin kasuwanci domin ci gaban tattalin arziki. A madadin editan labaran da ma tallafawar 'yan uwa abokan aiki, sunana Aminu Alhussein Amana ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.